Turƙashi! Tun bayan da Ishaq ya gane cewa Nadiya da Jamila suna cikin gidan yari, inda babu shakka inda tsakanin Jamila da Nadiya suka shirya domin kashe Mai Nasara, inda babu shakka Nadiya takan ta yi girma a cikin gidan yari, inda babu shakka Nadiya babu inda take zuwa a gidan yari, ko ina gidan yari sun santa. Haka zalika shugaban gidan yari ya yi matuƙar saninta domin sun samu kusancin juna, inda shugaban gidan yari yake barin Nadiya ta fito ta je duk inda za ta je a yanzu haka. Inda babu shakka Ishaq ya kai musu ziyara ta bazata domin samun nasara wajen haɗin kai wajen kashe Mai Nasara. To mai sauraro, kada ka sha'afa da jin wannan sharhi namu na Labarina. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Barkanka da zuwa duniyar labaran Kannywood, inda muke kawo muku sharhin Labarina daga wannan tasha tamu mai albarka ta duniyar labaran Kannywood. To a yanzu haka dai labarin namu zai ɗora na Ishaq da Jamila da kuma Nadiya, inda babu shakka Nadiya ta yi mugun sani a gidan yari, inda ta samu ta shawo kan shugaban gidan yari yadda yake ɗawainiya da ita. Haka zalika dai a yanzu haka dai Jamila ba ta da wata ƙawa da kuma abokiya aminiya a gidan yari face Nadiya, sakamakon cewa wannan hali nasu iri ɗaya ne kuma kowa da manufarsa guda ɗaya ce. Yadda Jamila take da ra'ayin cewa za ta kashe Mai Nasara, haka zalika Nadiya ma ra'ayinta guda ɗaya ne na kashe na Mai Nasara. Haka zalika Hisham shi ma ra'ayinsa guda ɗaya ne na kashe Mai Nasara, duk da dai su ci dukiyarsa a nan gaba. To babu shakka dai a yanzu haka wannan labari na ya ɗau ɗumi, inda babu kowa in ba dai Mai Nasara ba, kowa zuciyarsa akan Mai Nasara take. Inda a yanzu haka Hisham ya ziyarci gidan yari domin su tattauna da Nadiya da kuma Jamila gurin yadda za a ɓullo wa wannan al'amari, inda babu shakka dai Hisham dai yana matuƙar damuwa akan cewa ya kamata a ce shi ma fa ya fara taka ƙulli a cikin dukiyar Mai Nasara, inda Nadiya take gaya mai cewa a bi abin a hankali a kuma abin a sannu. To dai yanzu za ku ji mu ɗauke da rahoton da na yau. Jamila dai tana buƙatar son kusanci da Nadiya sakamakon cewa akwai wasu abubuwa da yawa wanda bata sani ba akan Mai Nasara, inda take yunƙurin sani sabida tana haɗa wani abu a ƙarƙashin ƙasa, inda sun fara haɗa ƙarfi da ƙarfe a wajen shugaban gidan yari, inda Jamila takan kai wa shugaban gidan yari ziyara yayin ziyarar da ta kai mai a inda yake zaune a gidansa. Babu shakka sun tattauna muhimmin abu yadda yake cewa zai ba ta damar fita ko'ina kuma da kuma damar cewa za a yi belinta nan ba da daɗewa ba, inda babu shakka ta yi farin cikin haka kuma ta fara sawa a ranta Allah Ubangiji burinta ya kusa cika, inda Nadiya kuma kishinta ya motsa a don me yasa shugaban gidan yari zai koma kan Jamila bayan ya gama da ita. Haka zalika tsakanin dai Jamila da Nadiya kishi ya ɗan fara shiga a cikin alamu. Shi dai Ishaq ya ce don Allah su ajiye wannan batun a kai, mu yi batun da ya kawo mu, yadda za a yi mu kawo ƙarshen Mai Nasara a yanzu haka. To dai kada ku sha'afa da jin wannan rahoto daga wannan tasha mai albarka. A yau dai, in dai yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa domin samun ragowar ingantaccen rahotannin da muka taho da shi a yau.